Labarin na Anisa. Anisa mace ce irin wacce duk wata zuciya ta ɗa namiji idan za ta kamanta irin macen da za ta fi soyuwa a cikinta da san ganin cewa irinta ne macen da ta dace ɗa namiji ya yi burin aura. Anisa ta kasance mace kyakkyawa kuma mai ilimin addini da na zamani. Anisa tana da halayya irin waɗanda ba zuciya ba ce take zaɓa mata yadda ya kamata ta kasance ko kuma ta yi mu'amalar rayuwa ba. Dalilin na ilimi da kuma fahimtar da take da shi game da ilimin da ta samu na boko da na addini. Anisa fara ce kuma ita ba gajera ba kuma ba doguwa ba. Sannan tana da kyakkyawar fuska, ga ta da hanci, ga madaidaicin jiki irin yadda zuciya ke buƙatar wadatuwar mace a gare shi. Anisa ta iya tafiya domin duk inda ta wuce sai hankalin mutane ya je kanta. Anisa ma'abociyar kwalliya ce don ko mata 'yan uwanta suna yabawa da irin kyawunta da kuma iya kwalliyarta, kuma duk inda ta shiga sai ta zama mafi soyuwa da kuma ɗaukakuwa a wajen jama'a. Sannan ga ta da nutsuwa, Allah ya hore mata zazzakar murya don duk lokacin da ta yi magana sai ta ɗau hankalin wanda ya saurari muryarta har sai ya waigo ya kalle ta. Anisa ba 'yar masu hali ba ce, amma Allah ya rufa ma iyayenta asiri, kamar yadda mahaifinta kullum zai fita kuma zai kawo musu abin da za su ci, kuma ya biya musu sauran bukatunsu na gida da kuma makaranta da sauran uzuri. Anisa sun kasance su huɗu ne a wajen mahaifinsu da mahaifiyarsu, su uku mata ɗaya namiji. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin Anisa. Ku kasance da mu a wani mako mai zuwa domin jin cikakken labarin Anisa.
Daga nan Sautin Murya daga Arewa, domin ƙorafi ko kuma shawarwari.
Tuntuɓi lamba kamar haka.
090
36 6992 080
89 ko kuma
66
37 65.
54 Sautin Murya daga Arewa.